Bismillahir Rahmanir Rahim. Bazawara ce. Babi na uku. Mani yana gama jin abin da maman biyu ta ce ya ja tsaki tare da cewa, ai maganinsu. Ta ya ba da su ake faɗa ba su shiga, kin ga ai sun janyo wa kansu kwanan sel. Maman biyu ta dubi Mani ta ce, kana nufin ba za ka je ka yo belin matarka ba, a can za ka bar ta? Mani a kufule ya ce, ni na aike ta faɗa da zan je belinta, wallahi babu inda za ni. Don ko ficika ba na magani. Yana faɗin haka ya shige cikin ɗaki abinsa yana faman faɗa. Shi ma Sunusi yana dawowa haka ya samu wannan labari. Shi ma sosai ya ji haushin Asma'u tare da cewa babu inda zai je. Dama ai ya ce ta tafi gida ta ƙi, don haka ba inda zai je. Hanna kuwa tuni ta cire sim ɗinta ta sa a ƙaramar wayarta, ta kira ɗan Liti cikin kissa tare da kukan kissa. Ta ce Asabe ta sa mata sun yi mata duka. Nan ta shaida masa wai har ɗaki ta shigo, shine lokacin kuma ya kira ta ɗau wayar ta doka mata da ƙasa, duk ta ragargaje. Ɗan Liti ya shiga rarrashin Hanne, tare da yi mata alƙawari gobe za su je ta zaɓi duk wayar da take so sai ya sai mata. Nan ya shaida mata ya kusa isowa tunda su Asabe suna police station. Ta daure ta yi masa girki mai daɗi. Hanne cike da kissa ta ce kar ka damu, zan yi maka girkin da matarka bata taɓa yi maka ba. Su Asabe ana bayan kanta ido ya yi musu zuru-zuru, sai kallon hanya suke ko za su ga an zo belin su, amma shiru. Lantana ta share hawaye ta ce, wallahi yau na riga da na san kashina ya bushe, in dai Baban Lawi ya dawo ya ga bata gida, dama tuni ya hana ta kitso tare da shiga gidan maƙota, amma fir ta ƙi ji, yau ga irin ta nan. Kuka ta shiga yi tana tsinewa Hanne a zuciyarta. Asabe ita kuwa hankalinta na gurin ɗan Liti, kar ya dawo ya ga bata gidan ya shiga ɗakin Hanne. Wata iriyar zabura ta ta miƙe, sannan ta fara cewa, ba zai yiwu ba, wallahi dole a fitar da su su tafi, don ba za su zauna ba kamar wasu masu laifin kisa. Lami kuwa kuka wiwi har da majina, sai cewa take, wallahi na san Manu ko zan kwana ba zai zo beli na ba, na shiga uku. Gashi na san yara yanzu sun dawo daga makaranta. Asma'u kuwa tsaki take ta ja jefi-jefi tana hararar Asabe. Sai wajen 9 na dare sannan ɗan Liti ya shigo cikin gida. Ɗakin Asabe ya shiga inda ya same su a birkice, komai da kansa yake zaune. Tsaki ya ja sannan ya ajiye jakar hannunsa ya faɗa kan katifa. Wayarsa ya ɗauko ya danna kiran Hanne. Ai kuwa tana ɗakinta ta ɗaga tana faɗin oyoyo my one, da fatan ka dawo lafiya. Ɗan Liti cike da shauƙi ya ce lafiya ƙalau, ina buƙatar ruwa mai sanyi tare da abinci. Hanne ta ce an gama. Amman bari na fara kai ma ruwan wanka kafin waɗannan ɗin. Hanne tuni ta kashe wanka cikin riga da siket wanda ya kama ta sosai. Ta fito ta haɗa wa ɗan Liti ruwan wanka ta kai masa. Ƙofar ɗakin Asabe ta zo ta ƙwanƙwasa ta shaida masa ta kai ruwan ya fito. Ɗan Liti har sauri yake ya ga Hanne. Ai kuwa ya yi tozali da ita ji ya kamar ya janyo ta jikinsa. Saboda iya ƙira Hanne ta zanu. Hanne kuwa ta juya sai juya mazaunai take ta nufi ɗakin ta ta bar ɗan Liti da dukan garu. Kafin ya fito daga wanka har ta haɗa masa kayan abinci ta je ta ajiye masa a ɗakin nasa. Kallon ɗakin Asabe ta shiga yi tana taɓa baki tare da cewa ai dole ki yi ƙazanta Asabe, irin wannan yawon gulmar da kike fita ba zai bari ki zauna ki gyara ba. Tana zaune tana nazarin ɗakin sai ga ɗan Liti ya shigo, duk kumfa a wuyansa ko fita bai gama yi ba. Yana ganin Hanne ya washe baki tare da cewa sannu gimbiya ta, har kin kawo min abincin kenan. Hanne ta kau da kanta gefe jin wani wari ya daki hancinta tamkar ba wanka ɗan Liti ya yi ba. Ta miƙe tana faɗin, bari na je na dawo, in ka gama cin abincin ko ka same ni a waje. Bata jira cewarsa ba ta yi saurin ficewa daga cikin ɗakin, jin wani amai na niyyar taso mata. Tana fitowa ta tsartar da miyau sai ga kiran DPO a waya ya shigo. Tana ɗagawa ta ce yallaɓai na, ya kake, ya aiki, ya kuma ajiya ta? DPO ya ce ga su can sai koke-koke suke mana kamar gidan mutuwa. Dama na bugo in ji ya kike so a yi miki da su. Hanne ta ce ina so zuwa gobe da safe ka sako su su taho gida, kuma kafin su taho kowacce ina so ka gindaya musu sharaɗi akan kar wacce ta shiga sabgata. In kuma suka ƙara shiga to lalle duk wacce aka kawo sai ta yi sati tare da tarin ayyuka masu wuya. DPO ya yi murmushi ya ce an gama ranki.
Ya daɗe. Duk yadda kika ce haka za mu yi. Babu ja, ki saurare su gobe da safe. Amma kafin su taho ina so ki zo kowacce ta baki haƙuri, sai kuma su yi mana wankin toilet su yo gida. Hanna ta yi dariya sannan ta ce, shi kenan, an gama. Zan zo gobe in Allah ya kai mu. Nan suka yi sallama ta kashe wayar tana murmushi. Ɗan Liti yana cin abinci da nama zuƙu-zuƙu sai uban santi yake yana zara idanuwa. Yana shan kunun aya mai sanyi tare da santi har ya cinye tas. Ɗauko kwanukan yayi ya zo ƙofar Hanne ya buga mata. Miƙowa ta yi ta ansa ya ba ta tsarabar da ya kawo mata. Duk ta ansa an yi masa sai da safe, tare da yi masa ƙaryar ciwon kai take sai gobe za su yi hira. Ɗan Liti ba haka ya so ba, don so ya yi ta ce masa ya shigo cikin ɗakin, amma ta yi masa wannan ƙaryar. Haka ya shige ya nufi ɗakinsa don shi ma a gajiye daman yake. Washegari, Hanne tun 9 ta sha wanka ta nufi police station, sai ƙamshin turare take tana wata iriyar taunar cingam. Tana shiga ta samu an fito da su Asabe har sun gama wanke toilet ɗin. Muzurai suke, kana ganin su ka san yunwa suke ji. Suna ganin Hanne duk suka yi ƙasa da kansu don tuni ya kora musu wonin sosai a kanta. Kan kujera Hanne ta zauna tana cire gilas ɗin fuskarta tare da yin ƙwan cingam tana dubar su. Nan DPO ya umarce su da su ba wa Hanne haƙuri ɗaya bayan ɗaya. Ai kuwa kowacce haka ta ba wa Hanne haƙuri. Hanne tana murmushin mugunta ta ce musu ta haƙura sai su kiyaye gaba. Sai bayan ta gama shan hirarsu da DPO sannan ta yi masa sallama ta tafi. Sannan aka sako su Asabe su ma. Suna dawowa gida Lami bata samu Manu da 'ya'yanta ba, sai dai ɗakin a buɗe. Ita kuwa Asma'u ta samu ɗakin ta a rufe da kwaɗo, kuma Maman Biyu ta shaida mata ya tafi da Usman bai bar shi ba. Sosai gabanta ya faɗi. Allah ya sa dai ba gidansu zai kai mata yaro ba. Asabe tana shiga ɗakin ta ta ga ɗan Liti baje-baje sai sharar barci yake abinsa. Wani takaici ta ji ya rufe ta. Wato ita zai maida 'yar iska. Ko da ya dawo bai neme ta ba saboda karuwarsa na gidan. Ɗaukar mahici ta yi ta samu daidai goshinsa ta buga masa. Ai kuwa a zabure ya miƙe yana ihun, "Kar ku kashe ni, na shiga uku. Wallahi na bar ta na rabu da ita." Asabe ta tsaya galala tana kallon ɗan Liti. Wace ce kuma yake ihun zai rabu da ita? Allah ya sa ma Hanne ce da ta fi kowa jin daɗi. Ko da ɗan Liti ya wartsake ya ga Asabe da mahuci a kansa, sai kuwa ya haɗa rai yana faɗin, "Ke dan baki da mutunci shine zaki same ni ki rafka min mahuci a goshi." Asabe ta murguɗa baki sannan ta ce, "Na buga, ai wallahi ɗan Liti ka cika mayaudari. Yanzu ka rasa wacce zaka so sai Hanne bazawara wacce muke gida ɗaya." Ɗan Liti ya haɗa fuska sannan ya ce, "To laifi ne dan na so Hanne ko haramun ne dan na kula ta?" Shewa Asabe ta sa tare da rangaɗa guda sannan ta ce, "Aikin banza, ai wallahi baka burge ni ba. Matuƙar ban ji shelar ɗaurin aurenka da Hanne an jima ba. Kai in ban da ƙaddara me zan yi da kai? Ka dube ni ka gani, ka san ni ba kalar aurenka ce ba ko ta ina." Ɗan Liti ya miƙe yana tattara kayansa ya ce, "Shi yasa na ga lokacin da na je neman aurenki na tsinci sa Dangote da Buwa suna ta sintirin zuwa saboda tsabar kyanki." Tsaki ya ja yana faɗin, "Ai da yanzu ne ko a ƙafa aka ɗauran ke da gudu zan kwance, ƙazamar banza da wofi." Ya sa kai ya fice daga cikin ɗakin. Asabe kuwa sosai ta ji rashin daɗi akan abin da ya mata. Wato ita zai ce wa ƙazama. Madalla, ta gode. Hanne tuni ta fice don sun yi waya da Alhaji Hamza za su je gidan waya ya siya mata in dai yana son ta saki jikinta. Alhaji Hamza kuwa neman shiri yake da Hanne, don haka ya amince zai siya waya. Hajiya Sailuba yanzu duk wani motsin da Alhaji Hamza zai yi a kan idonta. Tana ganin ya fita ita ma ta fito ta yi saurin hawa Napep, da yake gidan nasu a bakin titi yake. Drop ɗin mai Napep ta yi akan ya dinga bin motar Alhaji Hamza. Ai kuwa tiryan-tiryan suka dinga bin sa har ƙofar lungun su Hanne. Sauka ta yi ta biya shi kuɗinsa sannan ta samu wani soron gida ta faɗa tana leƙowa yadda za ta hango su. Bayan wasu mintuna sai ga Hanne ta fito cikin wata doguwar rigar atamfa, sai ƙamshi take tana wani taku. Alhaji Hamza yana ganin ta ya shiga yasar baki tare da zuwa ya buɗe mata motar. Shiga ta yi, sannan shi ma ya shiga suka bar anguwar abinsu. Hajiya Sailuba tana ganin tafiyar su ta fito daga soron da ta laɓe, ta nufi cikin gidan su Hanne. Ko sallama ba ta yi ba kawai ta faɗa cikin gidan. Lokacin Asabe ta fito sai masifa take tare da cewa, Dole ta je gidan mai gidan nasu akan lallai sai ya zo ya sallami Hanne. Ganin Hajiya Sailuba da suka yi ta faɗo musu gida tana musu wani gani-gani ya sa kowa dubanta. Asma'u dama abin duniya ya yi mata yawa, shi ya sa ta fi kowa fusata ta ce, "Malama, lafiya kuwa za ki shigo mana gida babu ko sallama?" Hajiya Sailuba ta ce, "So nake na ga su waye da suka isa a cikin gidan in yi musu sallamar, sai kuma na samu ashe duk gidan babu ba wasu kintsatsu bare in yi musu sallamar." Asabe ta kalle ta ta ce, "Ikon Allah, ke kuma da haka kika shigo gidan namu?" Hajiya Sailuba ta dubi Asabe sheƙeƙe ta ce, "Ina son ganin iyayen karuwar gidan nan dan da su nake son yin magana." Asma'u tana jin haka ta yi murmushi sannan ta ce, "Baiwar Allah, idan na fahimce ki kina neman Hanne bazawarar gidan nan ko?" Hajiya Sailuba da sauri ta ce, "Eh, ita nake nema, dama bazawara ce?" Asabe ta yi tsalan ta ce, "Ai da tun farko kin ce mana Hanne annoba da tuni mun gama baki cikakken bayani." Nan Asabe ta janyo wa Hajiya Sailuba kujera ta ce, "Bismillah, 'yar gari, zauna mu ji ke kuma wanne irin rashin mutuncin ta yi maki." Hajiya Sailuba zama tai ta shiga mamakin jin abin da ke fitowa daga bakin su Asabe. To ko dai ba nan ne gidan su Hannan ba tunda kowa sai zagin ta yake. Asabe ta ce, "Nan ne gidan da Hanne take haya, amma mu ma so muke mu yi maganin ta ta bar gidan. Nan duk wacce kika gani a cikin gidan nan to tana da tabon Hanne a tare da ita." Ta kalli ƙofar ɗakin Hanne ta ce, "Kin ga ɗakin ta can, a nan take, babu wanda ya san daga wanne gari take, bare kuma anguwa. Duk ta bi ta shiga tsakaninmu da mazajenmu, ba sa ko sauraron mu bare su ji hirarmu." Hajiya Sailuba ta ja numfashi sannan ta ce, "Ni ma ai mijina ta zargo min, yanzu haka ma a gabana ya ɗauke ta a mota suka fita. Na ɗauka ma nan gidan iyayenta ne in zo in karta mata rashin mutunci a gabansu. Amma tun da na samu ma ashe zaman kanta take, to lallai za ta gane ta taɓo bala'i da masifa. Ina so in ba da saƙo ku bata. In har tana ganin kula mazan mutane ne aikinta, to ku shaida mata ta yi kuskuren shiga gonar jikar Bardan Gabas. Ku shaida mata wallahi idona idonta, to tabbas za a yi biyu babu tsakanin ni ko ita." Asma'u ta ce, "Wannan saƙon ya kamata a ce ke da kanki kika zo kika isar da shi. Duk cikin gidan nan a yanzu ba wacce take magana da Hanne sai ko maman biyu." Hajiya Sailuba ta ce, "Wace maman biyun? Sai in yi mata magana." Suka kalli ɗakin maman biyu suka nuna mata. Ai kuwa ta nufi cikin ɗakin. Hanne tana cikin motar ta kame sai zabgawa Alhaji Hamza shagwaɓa take. Shi kuwa duk ya daburce sai lallaɓa ta yake har suka ƙaraso gidan waya. Ko da suka shiga, Hanne sai wani taku take tamkar ba ta so. Ko da suka ƙarasa ta zaɓi iPhone 13 Pro Max sabuwa dal. Ai kuwa Alhaji Hamza sai da ya jiƙe da gumi don abin da yake tsorata shi da Hanne kenan, kashe kuɗi. Haka ya daure ya biya kuɗi suka taho. Sai surutu take masa tare da murnar yin iPhone. Shi dai Alhaji Hamza sai dai ya ce har suka biya wani rastoran wai za ta ci abinci. Nan ma sai da ta ci 10,000 sannan suka nufo gida. Tana ta nuna masa yanzu ta daina fushi kansa, ta shirya tarar kowace irin rigima. Bayan Hajiya Sailuba ta labarta wa Maman Biyu abin da take so ta faɗa wa Hanne, Maman Biyu ta ce, ita ba ta shiga irin wannan rigimar, kawai ta zo ta same ta da kanta sai su yi magana. Haka dai Hajiya Sailuba ta tafi akan gobe za ta dawo. Nan suka yi musayar lambar waya ita da Asabe, akan za ta kira ta ta shaida mata duk irin takun da Hanne take. Bayan Alhaji Hamza ya sauke Hanne suka yi sallama, ya tafi ta shiga gida. A tsakar gida ta karo da Asabe sai harare-harare take tana magana ƙasa-ƙasa. Hanne tsayawa ta tana duban ta sannan ta ce, "Asabe, me kike cewa? Wato ne kike zaga baki ji abin da DPO ya ce ba kenan. Bari na kira shi, ina jin yau ma sha'awar kwanan sel ɗin kike." Asabe da sauri ta ce, "Ki yi wa Allah Hanne, kar ki kira shi, wallahi ni ba da ke nake ba. Kawai ni da Asma'u ne, wai akan wata mata ta zo neman ki wai kina kula mata mijinta. Shine suka yi ta zagin ki har da cewa ma sai sun ga bayan ki." Hanne ta tsaya tana faɗin, "Wacce mata ce wannan ɗin? Kuma waye mijin nata? Sannan daga ina take?" So ma yi saurare, ku yi haƙuri dai. Sai an yi typing nake karanto muku. Yanzu ma dai iya nan ya tsaya, za ku ga babu yawa sosai. A yi dai haƙuri, a yi haƙuri. Da an yi insha Allah zan rinƙa kawo muku. Kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share and like. Mun gode.